Assalamu alaikum. Wannan ɗan uwa yana tambaya dan Allah, kalmomin da suka zo a cikin Alƙur'ani wanda suke sau ɗaɗɗaya wanda ba su da 'yan uwa. To ɗan uwa barka dai. Kaman kana nufin kalmomin da suke zuwa a cikin Ƙur'ani, wato irin tilo tilo kenan. Kamar yadda ka ba da misali ka ce irin su fazanika. Kaga wannan fazanika da nun mai ɗaɗin nan, inda aka faɗe ta ɗin nan ba za ka sake ji an ƙara faɗanta ba sai a nan gurin. Ana ba da ita guda ɗaya a haka. To amma mu a tsangaya ana gambiza sosai. Akwai abin da muke cewa gambiza, ko abu guda ko abu shi ɗaya ne, to sai ka ga aka duba wani mai kama da shi ta fuskar ko fuskar baƙinsa, yanayin rubutunsa, ko idan alif ja ne ya shiga sai a duba wani wanda shi ma in alif ja ne ya fita sai ka ga an samu wani mai kama da shi wanda shi ma alif jan ne ya fita, sai a haɗa su a ce su biyu ne ko su uku ko su kaza, ai gambiza a ce kaza ne. Amma in aka zo tafsili kuma sai a ce kowanne shi ɗaɗɗaya ne haka. So akwai gambiza mu a tsangaya sosai. Amma dai akwai abubuwan da ko a tsangaya ɗin ma za ka ji ana ba da su tilo tilo, wadda da ka ji an faɗi wannan abun a Ƙur'ani to ba za a sake faɗan wannan abun ba kuma. Yanzu kamar a cikin Fatiha akwai irin al-maghdubi, gairil maghdubi. Wannan al-maghdubi tunda kake a Ƙur'ani iya wannan da aka faɗi al-maghdubi ba ka sake jin al-maghdubi ba. Sai dai in za a yi magana ishtiƙaƙin sa irin su gadabun da sauransu. Amma in dai a haka dai da ta'arifi a ce al-maghdubi, to wannan shi ɗaya ne. Kamar nasta'inu ɗin shi ma haka, shi ma shi ɗaya ne. Ka gane? Eh, kamar iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, to wannan iyakan ka guda biyu ce. To haka haka dai ake bi a tsitstsince sai a samu wanda suke tilo tilo, irin su kaman wa busatil jibalu bassa. Kaga wannan bassa bassa ɗin da busati ɗin da bassa, kaga kowa shi ɗaya ne. Ka gane? Irin su wa fakihatan wa abba, kaga abban ɗin guda ɗaya ne. To amma a tsangaya sai ka ji an ce maka wa fakihatan wa abba, sai ka ji an ɗauko wani karatu can baya, wala ghairallahi abagi rabba. To da rabban da abban ake ɗaukowa a haɗa su a ce guda biyu. To kawai ana an ɗauki wasalin da suka samu ne. Abban akwai shadda akwai wasali biyu. Shi ma rabban akwai shadda akwai wasali biyu. Shikenan sai a ce su biyu ne, amma kowanne cin gashin kansa yake a ce shi ɗaya ne. To haka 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 irin wannan karatun wanda za su zo tilo tilo suna da yawan gaske sosai. Saboda haka akramakallah, in Allah ya sa an zagaya an je an kusanci tsangaya inda ake darasu, to za a fahimci wannan abubuwan sosan gaske. Eh, za ka ji da ya zo kan kalma duk wacce take ta ɗaya zai ce maka wannan ta ɗaya ce, wannan tilo ne, wannan su biyu ne, wannan su uku ne. Za ka riƙa sanin su daki daki a hankali har ka zo ka gane cewa eh, wannan shi ɗaya ne amma ana masa gambiza a haɗa shi da wane. Yanzu ka kamar misali Yahaya, sunana Yahaya. To yanzu kamar Yahaya a Ƙur'ani, Yahaya na suna ka guda biyar ne. To akwai irin kuma wanda ake za a iya gambiza da su a rubuce irin su ɗaya amma kuma ma'anarsu ba ɗaya ba ne. Irin kamar misali summa la yamutu fiha wa la Yahaya. Kaga wannan Yahayan ba na Annabi Yahaya ba ne, ba na suna ba ne. To amma kaga su ma layin su daban. To haka dai, to gambiza in za a yi gambiza za a iya haɗe su kenan. To haka dai, eh, wallahu a'lam. Allah ya saka wa malamanmu da iyayenmu da alkhairi. Allah ya haɗa mu da su a gidan aljanna. Allah ya ba mu albarkacin Alƙur'ani. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.